Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, masu kallon mu, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da tattaunawa da muke yi da yin nasiha ga juna, muna so mu karkare akan shawarwari da muke ba iyaye akan abin da ya shafi 'ya'yayensu ƙanana masu tasowa. 'Ya'yayenmu ƙanana tun daga shekarar karatun primary school zuwa shekarar karatun secondary school, waɗannan suna da mahimmanci sosai. A wannan lokaci ne iyaye suke zaune da su a gida. Duk wani abin da za su yi wanda zai taimaka wa yara su kasance masu ladabi da biyayya, masu tarbiyya, masu riƙon amana, masu ibada, daga gida ake samu. Kuma iyaye su yi ƙoƙari su tausaya wa yanayin da al'ummar mu take ciki yanzu. Al'umma ta gurɓace, sai ka yi ƙoƙari ka riƙe yaranka kuma ka taimaka wa yaran al'umma, sannan za a samu zaman lafiya a cikin al'umma. Kada ka riƙe 'ya'yanka ka ce su kaɗai kawai za ka kula da su, a'a, jawo 'ya'yan maƙwabta. Kana da makarantar islamiyya a gidanka, ka ɗauko malamin karatun Alkur'ani a gidanka, to duba maƙwabta na kusa da kai, karɓo 'ya'yansu, a haɗa su, a saka su a cikin makaranta su yi karatu. Lokacin kaciya ya yi, kana da 'ya'ya guda biyu za a yi musu kaciya, zagaya uwar gida ta leƙa gidaje maƙwabta, yara nawa ne suka isa kaciya, inda akwai hali ka ɗauke su a je a musu kaciya ga baki ɗaya. Wannan idan ya dawo a cikin al'umma, to za mu kasance al'ummar mu ta dawo gidan jiya, ta dawo tana ɗabbaka sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, makwabci magidanci ya kasance yana isar da alheri, yana isar da daraja, yana tabbatar da alheri tsakanin shi da makwabtan shi, tsakanin iyalinsa da iyalin makwabta, tsakanin 'ya'yansa da 'ya'yan makwabta. Musamman idan aka ce makwabcin nan attajiri ne, Allah ya bashi abin hannu, ko mai ilimi ne, Allah ya bashi ilimi na zamani da na addini, to wajibi ne a yi ƙoƙari a ga cewa ana zumunci tare da abokan zama, domin ta hanyar zumunci ne yara za su taso da zumunci, yara za su taso ba zalunci, yara za su taso da ƙaunar juna. Duk inda suka tafi ba za su yi wani abin da ba a so ba. Nukuɗanmu ta gaba ita ce kula da 'ya'ya mata tun suna ƙanana. 'Ya'ya matan nan duk inda muka je za mu magana, duk inda muke magana akan tarbiyya, abin da muke gani a cikin al'umma da yake faruwa ga 'ya'ya mata da irin lalacewar da muke gani mai yawa, mai ban al'ajabi, mai dugunzuma hankali, lalacewar 'ya'ya mata mai jefa iyaye a cikin rashin lafiya da cututtuka iri daban-daban, wallahi tana farawa ne tun yara suna ƙanana. ‘Yarka mace tana ƙanƙanuwa ka tashi tsaye, ‘ya'yanka mata suna ƙanana ka tashi tsaye. Na ɗaya da addu'a, ka roki Allah Maɗaukakin Sarki ya kare su daga fitina ta al'umma, daga fitina ta duniya, daga fitina ta ƙasa. Ka tsaya tsayin daka ga addu'a, kuma su ma ka ɗora su akan tafarki da tarbiyya ta addu'a. Na biyu, shige da fice na ‘ya mace yana da bambanci da shige da fice na ɗa namiji. Dukkansu gaba ɗaya ba za ka yi wasa da shige da ficensu ba, amma ‘ya mace ka zama ka kiyaye kanka da ‘ya mace, musamman wannan zamanin da muke ciki. Iyaye mu kiyaye kanmu. Mu da muke makaranta babba muna ganin yadda ‘ya'yayenmu mata suke rayuwa, muna ganin yadda ‘ya'yayenmu mata suke kasancewa. Ba kasancewa ba ce mai kyau, ba kasancewa ba ce da ya kamata a ganta ga ‘ya mace musulma. Duk kuma waɗannan abubuwa da muke gani waɗanda ba ma jin daɗi, wallahi sun fara daga gida ne, sun fara daga al'umma ne. Sannan in suka zo makaranta aka haɗu da shaiɗanun malamai su ƙara musu, aka haɗu da shaiɗanun ƙawaye su ƙara musu, aka haɗu da shaiɗanun maza su ƙara musu, a ƙarshe a lalace. Saboda haka ya kai uba, ya ke uwa, ki riƙe ‘yarki mace tun tana ƙanƙanuwa, ki ɗora ta akan tafarki na addinin Musulunci, tafarki na shari'a. Duk inda take a makaranta ki yi ƙoƙari ki ga cewa kin kiyaye ta. Da talaucinki da talaucinka a yi ƙoƙari a kare tarbiyyarsu. Kada a kuskura a batta ta dinga fita ba tsari.
Fitar waje ta 'ya mace wadda ta fara shiga shekarun balaga haɗari ne ga iyaye. Kada a ƙyale ta ta dinga alaƙa da mu'amala da abokai ƙawaye mata waɗanda ba su da tarbiyya. Su ma waɗancan da ba su da tarbiyya a jawo su, a ɗora su a tafarki na tarbiyya. Hatta makarantar islamiyya da 'yarka take zuwa, ka dinga kai ziyara, ka je ka ga me ake yi a makarantar islamiyya. Kar ka bar 'yarka ka ɗauka cewa ta tafi karatun addini ka ce ba jarrabawa a makarantar karatun addini. Ita ma makarantar islamiyya akwai jarrabawa, makarantar boko akwai jarrabawa, cikin al'umma akwai jarrabawa. Saboda haka 'yarka mace idan ta fara girma tana cikin ƙalubale ne. Shi kuma ƙalubale abin da ake masa nemo hanyoyi na gyara su ake yi. Saboda haka 'ya'ya mata idan sun taso a kula da su, a ci da su da halal, a ba su sutura ta halal, a ɗora su akan hanyoyi na tarbiyya. Kada a kuskura a bar 'ya mace da ta fara shiga secondary school ta fara muƙabala da maza, ta fara abokanta da maza waɗanda ba muharramanta ba ne. Idan ta fara samun samari, to a hir idan ta ce maka shi za ta aura, kai kuma ka ce a'a. In ka kuskura ka ƙyale 'yarka ta shiga duniyar zance, ta shiga duniyar soyayya ba duniyar karatu ba, gida da waje, a ƙarshen al'amari zuciyarta ga baki ɗaya za ta tafi duniyar soyayya. Idan duniyar 'ya mace ta shiga duniyar soyayya, to mai ƙwato ta kuwa sai yayi da gaske, kuma sai an ji jiki gurin ƙwato ta daga duniyar soyayya. In ba hankali ba sai an yi wa ɗaya rauni, ko ta maka rauni ita 'yar, ko kuma kai mata rauni. Sannan kuma al'umma ga baki ɗaya ta saka ku a gaba tana zagi, kuma Allah maɗaukakin sarki ba zai ƙyale ba. Saboda haka wajibi ne a ƙaunace su, a kula da su, a tabbatar da cewa an kare su. Duk abin da zai taimake su rayuwarsu ta kyau, a tabbatar da cewa an ɗora su akai kafin lokacin aure. In lokacin aure ya yi, a shawarce su, a tattauna da su. In ana so su auri wani daban ne wanda ake ganin cewa da alheri tare da su, to a nuna musu alherin wannan, kuma a tabbatar da cewa sun amince. In suna gidansu na aure, uwa da uba su dinga kai musu ziyara, su tabbatar da cewa suna cikin kwanciyar hankali. Abu na gaba, idan aka sami iyaye sun yi kuskure ga 'ya'yansu, to iyaye su nemi afuwa. Kai a matsayinka na uba ko a matsayinki na uwa, kin yi wa 'yarki kuskure, kuma al'amarin da ya haɗa ku ya fito akan cewa ke ce mai kuskure, to ki ce mata dan Allah ki haƙuri, ni ne ba ni da gaskiya, ni ne ban yi daidai ba. Ba faɗuwar girman uwa ba ne ko faɗuwar girman uba idan ya kasance an musguna wa yaro a dawo a ce masa ya haƙuri. Ta wannan yaro zai gane cewa ashe gaskiya ɗinnan da ake faɗa, wato gaskiya al'amari ne wanda yake ya shige ko'ina. Babba zai yi gaskiya, ba zai zalunci yaro ba. Shi ma yaro in aka yi masa ba daidai ba, za a gaya masa a ce ka yi haƙuri, an yi maka ba daidai ba. Kuma duk lokacin da yaro ya yi kuskure, a nuna masa kuskurensa, a nuna masa ba a ƙaunar abin da ya kamar da muka faɗa baya. Amma idan uba ya yi kuskure ga yaro, ya amince cewa na yi kuskure, zancen nan da muka yi da kai na ƙaryata ka akan abin da ka gaya mini, daga baya na gano cewa kai ne mai gaskiya, ka yi haƙuri, na faffaɗa maka maganganu, na yi maka faɗa, ka yi haƙuri, kuma Allah ya ƙara maka gaskiya. Sannan mu yi ƙoƙari mu nuna wa yaranmu amfanin jajircewa, a nuna wa yara amfanin jarumtaka. Sana'ar da uba yake yi, idan sana'a ce mai wahala, wani lokaci ya ja ɗansa ya nuna masa yadda ake sana'ar nan. Saboda gaba, ko da ɗanka yana makaranta ta kuɗi, ka saka shi makarantar kuɗi, kai kuma sana'ar ka sana'a ce mai wahala, kamar a ce kana sana'ar kafinta, kana bige-bigen katako, kana bugewa da ƙusa, ko kai baduku ne kana ɗinki da allura, to ka yi ƙoƙari ka ja ɗanka ku tafi gurin aikin kafinta, saboda ya ga yadda kake rayuwa. Kada ya ɗauka cewa kuɗin da kake biya masa makaranta kuɗi ne kawai kake samuwa, tunda bai san sana'arka ba. Idan bai san sana'ar da kake ba, wallahi ba zai tausaya maka ba akan ba ni kuɗi, ba ni kaza, ba ni kaza, ba ni kaza. Saboda haka a nuna wa yara amfanin jajircewa da ƙudurcewa da kuma neman na kai.
In an ɗan samu ɗan lokaci, shi ma ya zo ya yi aikin kafinta tare da kai. Idan ba zai zauna tare da kai ya aikin kafinta ba, a kai shi wurin da zai koyi wata sana'a wadda sai ya wahala kafin ya samu sana'ar. Ba kamar yanzu ba ne da ake ganin cewa talauci ya saka yara ƙanana ana ɗibar su ana kai su ƙasashen duniya, ana haɗa su da sana'a mai wahala tun suna ƙanana. Ba irin wannan nake nufi ba, ba bauta ba da ake saka yara ƙanana maza da mata. Abinda nake nufi, uba ya wa 'ya'yansa tarbiyya akan sana'a mai albarka, uwa ta wa 'ya'yanta tarbiyya akan aikace-aikace na gida da girki da wanke-wanke da goge-goge, duka uwa ta nuna wa 'ya'yanta tun suna ƙanana kafin su girma. Idan sun girma sun tafi wani guri, saboda 'ya'yan mata matafiya ne, ba mazauna gida ba ne, matafiya ne, rayuwarsu tana ƙarewa ne a wani gida. Kamar yadda uwarsu aka ɗauko ta daga wani gida aka kawo ta gidan da aka haife su, su ma fatan iyaye shine su tura su wani gida. To idan 'yarka ta tafi bata iya girki ba, uwa bata koya mata ba, mai gida ya yi tafiya ya je ya dawo ta dafa indomi, da daddare ta ɗauki garin kwaki ta juya ta yi masa teba, gobe da safe ta yi masa shayi, da rana ya dawo ta yi indomi. Kullum indomi, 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 saboda uwarta bata koya mata yadda ake abinci ba. To wajibi ne 'ya'yanmu mata a ɗora su akan harkoki da suke da alaƙa da kula da gida. Yi wa yara wanka, yi wa yara tsarki, sa musu kaya, shafa musu mai, duk harkoki ne da idan uwa ta ɗauka, share ɗaki, goge ɗaki, goge falo, duk abin da ake buƙatar wadda uwa take wahala take saka uban yara farin ciki, to a koya wa yara. Kuma uwa ta samu lokaci da 'ya'yanta ta zauna ta yi musu karatu, ta yi musu bita, ta yi musu huɗuba akan yadda ake rayuwar aure. Al'umma ta tara ƙananan yara shekara 10, shekara 11, shekara 12, ta ɗora su akan tafarki na kaucewa baɗala. Duk abin da zai saka yaran mu akan baɗala, al'umma ta nuna wa yara. Wannan yana da muhimmanci, zai saka mu sami 'ya'ya mata waɗanda za su hayayyafa su yi haihuwa mai albarka, al'ummar mu ta kasance tana cikin annashuwa. Duk inda ka juya albarka ce. Ba ka zo ka tarar da al'umma yara mata ba sa jin magana ba, sun shiga hanyoyi marasa kyau, har a wayi gari a ce 'ya'ya mata suna shaye-shaye. To wajibi ne iyaye su zauna da 'ya'yansu mata, su nuna musu ƙauna, su tabbatar da cewa 'ya'yan nan sun koyi al'amura na mata. Samari an koya musu al'amura na maza. A nuna musu duk wani abu da yake da ɗan wahala, a tura su a kai. Su tashi su tafiya mai nisa da ƙafarsu, su je makaranta, su dawo gida, su ci abinci, su sallah, sannan su je su aiki. In lokacin wasa ya yi, a ba su izini su je su yi wasa. In an gama wasa a dawo a zo a yi sallah. Wato dai tarbiyyar yaro namiji ta kasance tarbiyya ce wadda take ɗora shi in ya samu kansa a cikin wahala zai iya jurewa. Sannan kuma ya kamata duk abin da zai jefa 'ya'yanmu daga halaka, zai jefa su cikin halaka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mu kau da 'ya'yanmu daga shiga cikin wutar jahannama. To iyaye duk abin da za su yi su ga cewa yaro tun yana ƙarami an kau da shi daga haramun, a yi ƙoƙari a yi. Sannan kuma iyaye maza da mata mu zama makiyaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mu makiyaya ne, kuma Allah zai tambaye mu akan abin da Allah ya ba mu kiwo. Mu kiyaye 'ya'yanmu, mu kula da su, mu tabbatar da cewa mun yi kiwo mai albarka, mun yi kiwo mai kyau, saboda ya ba da yabanya mai albarka, yabanya mai kyau. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muke gawa junanmu. Allah ya raya mana 'ya'yanmu, Allah ya ɗaukaka su. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.